Allah mun gode ma Allah, muna godiya a gare ka musamman cikin ƙudurarka da sahal cewa ka amsa addu'a salihan bayi wanda muka shaida yayewar annobar wutar daji da ake kira coronavirus. Haka muna matuƙar godiya ga Allah wanda ya shaida fara ɗaukar alhazan da kuma ci gaba ɗaukar alhazai zuwa ƙasa mai tsarki duk da irin tarnaƙi da aka samu. Kamar yadda aka sani, kowace shekara ɗin ƙalubale take zuwa, wannan shine ƙalubale namu na wannan shekara. Idan ba a manta ba, tun kusan da lokacin da aka ayyana tare da dawo da shirye-shiryen fara gudanar da aikin haji da umara a wannan shekara, cikin ƙudura ta Ubangiji da sace mai girma da babban gwamnan jihar Kano, muka ci gaba da shirye-shirye har inda aka zo muka yi meeting na kusan jihohi 36 Abuja da ɓangaren sojoji a tarayyar ƙasa mai tsarki Saudi Arabia kenan. Idan ba a manta ba, bayan bayanai da ne na ranar 23, 27 ga watan Ramadan, inda mai girma shugaban hukumar alhazai ta ƙasa ya ziyarci mai girma da babban gwamnan jihar Kano a masaukinsa da ke ƙasa mai tsarki a Hilton Hotel na Jabal Umar kenan, inda shi shugaban ya nemi da mai girma da babban gwamna da ya ba shi dama, ya roƙe shi da ya zo hukumar kula da aikin hajji da umara ya zama to shine gwamna na farko. A nan mai girma zaɓaɓɓen gwamna ya jawabi tare da roƙon a ƙara wa jihar Kano yawan adadin kujeru, kasancewa muna da adadin yawan al'umma wadda tafi kowace yawa a nahiyar Afirka, kuma Hausa Fulani Musulmi. Kuma daga cikin kaso da aka bawa jihar Kano, kaso da aka bayar na kusan 43,000 na ƙasa tarayyar Najeriya, kuma an ba mu 2,229 ne kawai, kuma bisa la'akari da akalla wanda suka ajiye kuɗinsu kusan shekara 2 zuwa 2.5, akalla sun kai mutum 2,532. Wannan yasa akwai gibi na kusan dubu a kusan 270 kenan. Haka kuma mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya yi tattaki. Kuma kamin wannan meeting da muka yi na ranar 23 ga watan 5 a Ummul Jud ofis mu na ƙasa mai tsarki kenan, bayan roƙo da kuma rubuta takarda da kuma ayyana shi mai girma shugaban hukumar alhazai ta ƙasa da ya yi cewar ya yarda ya amince ya ƙara jihar Kano kujera 20 a 250. Amma dai duk da haka, duk da ambatawa da yi, kuma a wannan yayin zama akwai ni, akwai executive secretary na executive director na Jigawa, akwai executive secretary na Maiduguri, akwai executive secretary na Lagos. Dukkaninmu muna nan inda ya ayyana tare da bamu. Sannan bayan mun dawo cikin ƙudura ta Ubangiji, kamar da yake bisa al'ada da doka, hukumar kula da aikin haji ta tarayyar Najeriya a matsayin ta regulator ba ita ke zaɓar wa alhazai ko kuma ƙasashe abin da ko jihohi abin da zai musu amfani ba, musamman abin da ya shafi samar da gidaje ko abinci ko kuma abin da ya shafi zaɓin jirage da za su yi wannan zirga-zirga. Kuma wannan in aka duba 2018 da 2019, don muna takardu wanda hukumar kula da aikin hajji da umara ta turo ta ba da dama aka zaɓa kuma aka sanar da su, sannan kuma su suka yi aiki. Kamar in ka duba a jirgin da muka yi amfani da shi a 2018, ma'ana jirgin Max Air, alhamdulillah tun kafin mu gama kwashe alhazai ya kawo mana zanzan alhazai, kuma an yi dukkan abin da ya kamata domin tabbatar da samun nasarar gudanar da wannan aiki, kuma an samu nasarori a duka wannan shekaru 2020 da 2021. Cikin ƙudura ta Ubangiji ba a samu gudanar da wannan aikin hajji ba saboda wannan annoba ta wutar daji, amma akwai cikakkiyar yarjejeniya tsakaninmu da ita kamfanin Max saboda aminci da yarda da ingancin wannan kamfani. Kwatsam sai muka ji ana cewa an bamu, ko da ke tun kamun a ce an bamu Azman zai mana aiki, mun rubuta takarda mun sanar da hukumar kula da aikin hajji da umara ga zaɓin jihar Kano akan sufurin alhazai saboda ƙwarewarsa. Kuma kwana ɗaya bayan na taho sai ga takarda daga hukumar kula da aikin hajji da umara cewar an zaɓa mana jirgin Azman. Dukkan wanda ke bin mu a kafafen yaɗa labarai ya ji mun yi roƙo, mun yi kuka, mun kai takardu ɗaya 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 har kusan biyar mabambantan lokaci, inda mai girma zaɓaɓɓen gwamna da kansa ya rubuta takarda ya yi tattaki har hukumar kula da aikin hajji da umara ta tarayyar Najeriya, inda suka yi alkawarin canzawa, inda shi kansa mai girma shugaban hukumar tamu ya kira ni yana tabbatar mun da cewar an canza, kuma ya kira kamfanin Max Air ya tabbatar masa cewar an ba wa jihar Kano. Ba don komi ba saboda capacity da kuma inganci. Idan ka duba wannan kamfani da muka sufuri da shi ko kuma ya yi zirga-zirgar alhazai a bana, ƙananan jirage gare shi mai cin mutum 100, kuma zai yi awa 6 daga nan zuwa Madina. Sannan kuma ba wai 100n duka ake bamu ba, akwai wanda an bamu 94, 85, 100 ba ɗaya da dai sauransu haka. A jimillance a zirga-zirga guda bakwai da suka yi mana sun samu iya ɗaukar kawai alhazai 1,690 da wani abu, wanda ya nuna idan da jirgin Max Air ne wanda ke da capacity na mutum 560 kuma yana iya tafiya mai nisan zango, kuma akalla yana ɗauke wannan tafiya ta awa 6 da wancan yake a matsayin awa 4, to kaga akwai cikakkiyar tazara tsakankanin su. Idan da su ne suka yi mana sawu akalla suka yi bakwai, to ina tabbatar maka da a yanzu sun kwashe alhazai kusan 4,000 kenan, mu da muke da alhazai 2,200. Wannan ne yasa hukumar kula da aikin hajji da umara mun yi koke, mun yi abin nan, akalla Na je birnin Abuja sau 11 a cikin sati 3 kacal domin neman canji da kuma ƙarin guduri. Hatta biza da aka fara, sai da aka riƙe jihar Kano, sai da kowace jiha ta fara ba biza, wanda daga ƙarshe sati 2 da suka gabata na ɗauki dukkan jami'ai na tare da dukkan kwamfutoci, na je na secretariat a wani hotel da ake kira Chelsea, makocin hukumar kula da aikin hajji da umara. Sai da na kwana 3 sannan aka bani dama, kuma cikin awa 24 muka buga biza 1900 a abin nan. Daga nan suka ga cewar muna da cikakkun da gogaggun ƙwararrun ma'aikata, wannan ne yasa aka rufe mu daga biza. Mun yi zirga-zirga matuƙa kamun a sake bamu dama, muka sake ɗan abin nan. Daga ƙarshe bayan mun biza 80 da mun yi biza, aka goge mana wasu kusan 88 daga cikin bizozin mu ba tare ma da tuntuɓar mu ba. Da an tuntuɓe mu sai mu janye ma'aikatan mu ba alhazai bakin Allah. Haka kuma aka sake janye kusan guda 66 daga cikin namu wanda aka bawa yan Jaiz. Ba mu da wani damuwa su kasancewar alhazai ne bakin Allah. Abin da muka yi, mun tabbatar da ɗaukar alhazanmu wanda suka fi kowa daɗewa na shekara 2 da shekara 2 da rabi domin tabbatar da samun nasara. Don ƙudura ta Ubangiji, a yanzu duk da irin maganganu da aka yi mana, kuma dukkan abin da muka faɗa muna gine shi akan abin da hukumar kula da aikin hajji da umara ta faɗa. Misali kamar wanda yake head of aviation, Dr. Gwani, da kuma shi Abdullahi Harɗa, wanda shine kusan kashin bayan dukkan irin wannan abubuwa, matsaloli jihar Kano ta samu, da wani ɗan uwansa, wani kwamishina daga nan jihar Kano. Hakika ba mu ji daɗin yadda abubuwa suka faru ba, kuma muna addu'a kada Allah ya maimaita mana irin wannan. A yanzu an bar mana alhazai mutum 600 a filin sansani. Wannan ne yasa har da duk da irin dama da nake da ita da ni da ciyaman ɗina da zamu iya tafiya, bayan mun hau jirgi mun yayi level, mun yi jawabai, kuma ga kujeru namu, muka ga cewar bai kamata mu tafi ba alhazai bakin Allah ba, ya kamata mu sauko yanzu jawabi, wanda kuma suka tafi masu fatan alkhairi. A yanzu haka wannan jirgi ya tashi, kuma ina tabbatar muku akalla a yanzu muna da kusan 600 a sansanin alhazai. Muka zo muka jajanta, muka yi musu jawabai cikin alhini da tausayawa. Ina mai sake faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya sa lada a cikin mizanin dukkan wanda ya biya ko aka biya masa, ya kiyaye wannan abu, domin wannan abu ne da ya cutar da haji industry gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya sa lada a cikin mizanin wanda ya biya ko aka biya masa. Muna addu'a Allah ya amsa ibada da du'a'i, ya sa lada a cikin abin nan. Kuma duk da haka, kasance ina da alhazai kusan 1700 yanzu haka a ƙasa mai tsarki, kuma yanzu haka dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali a filin sansanin Mina, wanda insha Allah karim gobe za a yi arfa. Ina duba yiwuwar ko da bayan arfa ne shiga ta koma ina ne domin tabbatar da mun samu nasara don zuwa duba alhazai bakin Allah ko da bayan arfa ne, tare da ci gaba da taimaka musu. Kamar wanda ya san aikin haji aiki ne mai matuƙar wahala na ibada, mai cin rai da cin lokaci. To amma ko babu komi, ina so in tabbatar wa dukkan wanda ya taɓa zuwa aikin haji da kuma wanda yake bata, in kai aikin haji kai kaɗai, ka duba irin wahala take da ita, balantana ɗaukar jimlar kusan mutum 10 a mutum 1700. In Allah ya da mun samu dama da sace mai girma zaɓaɓɓen gwamna, in Allah ya yarda za mu zama tare da alhazai yan uwa bakin Allah. Sannan kuma za a iya duba akwai shugabana, shugaban wannan hukuma, Sheikh Professor Abdullahi Salan, da sauran dubban members irin su Malam Nura Yakasai da Abdullahi Nasiri da sauran daraktoci na da muke tare da su duka muna ƙasa, kuma muna addu'a Allah ya sa lada a cikin mizani. Kuma in Allah da za mu zama tare da su kowane lokaci daga gobe in Allah, domin tabbatar da taimaka musu, kasancewa huɗa ce ta diplomasiya, suna buƙatar guide. Allah kuma ba za ka tare Allah faɗa ba. Ina addu'a Allah ya kula mana da su don isar manzon Allah. Kamar yadda ka sani, sun bar duk abin da suka mallaka a duniya, gidajensu, iyalinsu, dukiyarsu, 'ya'ya da dukkan abin da suka mallaka domin ziyartar manzon Allah tare da raya suna ta Annabi Ibrahim.